Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take nutso da linƙaya domin kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Kai dai ka kasance da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka. Za ka ji mu da cewa Isra'ila ta umarci Falasɗinawa su fice daga gidajensu. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato Isra'ila ta umarci Falasɗinawa su fice daga gidajensu. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da mazauna yankuna bakwai na zirin Gaza cewa su bar gidajensu tare da tafiya tsakiyar birni domin neman samun mafaka yayin da take shirin ƙaddamar da sabbin hare-hare kan sansanonin mayaƙan wato Hamas. Wani mazaunin yankin ya shaida wa BBC yadda iyalai ke tururuwa suna barin gidajensu inda suke neman mafaka a makarantu mallakin Majalisar Ɗinkin Duniya. Aƙalla mutum 250 ne aka rawaito sun mutu, wasu wato 1,100 sun samu raunuka bayan ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ta ƙaddamar da hari mafi muni a shekarun baya-bayan nan kan Isra'ila. Wato gwamman mayaƙa daga cikin Gaza sun kutsa yankunan Yahudawa a kudancin Isra'ila yayin da suke samun kariyar makaman da ƙungiyar ke cillawa ta sama. Mayaƙan na Hamas yanzu haka suna garkuwa da sojoji da fararen hula 'yan ƙasar Isra'ila. Isra'ila ta mayar da martani ta hanyar ƙaddamar da miyagun hare-hare ta sama a kan wato yankin Gaza, inda ta kashe Falasɗinawa 232 tare da raunata wasu 1,600, kamar yadda ma'aikatan lafiya suka bayyana. Firaministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila na cikin yanayi na yaƙi, sannan ya sha alwashin cewa ƙungiyar Hamas, wadda ita ce ke wato mulkin yankin Gaza, ta zata ko kuma za ta ɗanɗana kuɗarta. Rundunar sojin Isra'ila ta taso da dakarunta na ko ta kwana, kuma ana sa ran cewa za ta ƙaddamar da samame ta ƙasa. A wata tattaunawa da jagororin tsaro na gwamnatinsa, wato Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce, "Burinmu na farko shine mu kawar da dakarun maƙiya da suka kutso cikin ƙasarmu, sannan mu dawo da tsaro da lumana a yankunan da aka kai wa farmaki. Burinmu na biyu a lokaci guda shine mu gallaza wa maƙiya a zirin Gaza. Buri na uku shine mu ƙara toshe sauran ƙofofi ta yadda babu wani daban da zai yi kuskuren tsoma kansa cikin wannan yaƙin." Wannan ne tashin hankali mafi muni cikin shekaru da aka samu a wani ɓangare na rashin jituwa ko kuma na rashin jituwar da ke tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Wannan karo an ga yadda mayaƙan Falasɗinawa suka tsallaka shinge zuwa cikin Isra'ila wato da sanyin asubahi. Hakan na faruwa ne a daidai lokacin da suke cilla rokoki daga Gaza, inda wasu daga cikin rokokin suka kai har birane masu nisa irin su Tel Aviv da kuma Ƙudus. Babu cikakken bayani kan yadda mayaƙan na Hamas suka iya kutsawa ta ɗaya daga cikin kan iyaka mafi tsaro a doron ƙasa. Isra'ila ta ce jiragenta na yaƙi sun ƙaddamar da hare-hare ta sama a sansanonin Hamas da ke Gaza, kuma sun samu nasarar samun wato sansanonin sojojin Hamas su 17. Bama-baman da dakarun Isra'ila suka jefa sun lalata wani bene mai hawa 11 a tsakiyar birnin Gaza, wanda ke ƙunshe da gidajen rediyoyin ƙungiyar Hamas. Ƙungiyar likitoci masu bayar da agaji ta Medecins Sans Frontieres ta ce an kashe wata malamar jinya da kuma wani mai tuƙa motar asibiti sanadiyar hare-haren na Isra'ila akan wasu asibitoci biyu a yankin Gaza. Wasu daga cikin wato rokokin da Hamas ta harba wato zuwa Isra'ila sun samu faɗawa kan gidajen mutane Da motoci ne bayan sun shallake shingen kariya daga hare-haren sama na Isra'ila. Mazauna wasu daga cikin biranen Isra'ila da lamarin ya shafa sun ce sun daɗe ba su tsinci kansu cikin irin wannan halin ba. An rufe zirga-zirga a hanyoyi da dama na birnin Tel Aviv yayin da garin ya zama fayau. Amurka na bayan Isra'ila 100%. Shugaban Amurka a wani jawabi da ya gabatar a fadar White House ya ce, Isra'ila na da 'yancin kare kanta da al'ummarta. Ya kuma jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'ila, inda ya ce babu sauyi ko kaɗan game da tsantsar goyon bayan da Amurka ke baiwa Isra'ila. Iran ta nuna wato goyon bayanta ga Falasɗinawa. Wani bayani da ya fito daga kamfanin dillancin labaru na Iran wato ISNA ya ambato wani mai baiwa jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei wato Khamenei na nuna goyon baya ga Falasɗinawa game da harin da suka ƙaddamar kan Isra'ila. An ambato Rahim Safai na cewa muna taya mayaƙan Falasɗinu murna. Ya ƙara da cewa za mu ci gaba da marawa mayaƙan Falasɗinawa baya har sai an 'yantar da Falasɗinu da kuma birnin Ƙudus. Isra'ila ta ce mayaƙan Hamas sun yi garkuwa da Yahudawa. BBC ta fahimci cewa mayaƙan Hamas sun yi garkuwa da gwamman sojoji da fararen hula na Isra'ila a sabon artabu na baya-bayan nan da ya ɓarke tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wasu na tunanin cewa an yi musu ƙawanya ne a wasu ƙananan garuruwa da ke kusa da zirin Gaza. Sai dai jami'an Isra'ila sun musanta rahotannin cewa har da wani babban hafsan sojojin rundunar tsaron ƙasar mai muƙamin Manjo Janar a cikin mutanen da aka sace. Hamas ta yi iƙirarin cewa ta kama fursunonin yaƙi wato 53 na sojin Isra'ila, bata fayyace a martanin da ta yi ba kan haƙiƙanin ƙarin bayani. Wato wannan hotuna da kuke gani, za ku ga wani mutum na gudun domin neman tsira da ransa a birnin Ashkelon na Isra'ila bayan harin mayaƙan Hamas. Wato yadda wani gini ke ci da wuta a birnin Tel Aviv na Isra'ila bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai wa wato Isra'ila da rokoki. A birnin Gaza an ga wannan motar ta Isra'ila tana ci da wuta. Ga kuma yadda tabarbaru suka wato ga kuma yadda wato tattabaru suka tarwatse kuma hayaƙi ya turnuƙe samaniya.